أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, har yau dai muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah shi karɓi ibadan mu, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun ɗauki wannan mataki ne domin Ramadan wata ne mai daraja, wata ne mai albarka, wata ne kuma wanda ayyuka suka yawa, musamman irin wannan lokaci da muka tsinci kanmu a cikin irin wannan. Ya zama wajibi mu dage damtse wajen addu'o'i domin neman kariya wajen Allah Subhanahu wata'ala. Shi yasa muka dawo kiran waya daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma, saboda ƙarfe 4 za mu shiga wajen karatu, ba za mu iya fitowa ba sai wajen 5. Allah shi datar da mu. Ga masu buƙatar magani haɗaɗɗe kuma, ga nan ba nan za ku iya tuntuɓar mu. Wannan mai ne tafi da gidanka ga macen da take fama da ƙafa. Me ake nufi da ƙafa? Tana fama da tsatsagewar ƙafa ko kaushi ko faso. Mun sha ba da irin wannan. To a kullum muna binciko muku abin mai sauƙi wanda za ku yi amfani da shi, wanda zai zama mace tafi da gidanka. Man mai ne na tafi da gidanki. Duk inda zaki iya tafiya da man domin zai amfane ki, zai amfani da ƙafafuwanki su sulɓi. Sannan zaki duk wani abu da zai zamanto tsage-tsagewa ko wani kaushi ko wani abu zai bar ƙafarki in dai kika mai da shi tafi da gidanka. Ya ya kamata ki amfani da shi, kuma menene da menene ya kamata a haɗa domin ki amfani da su? Da farko dai akwai coconut oil, man kwakwa, sannan za ki samu man shanu, sannan sai man zaitun. Wa'annan mayuka su za ki tanada. Ya za ki amfani da su? Yadda za ki amfani da su shine, da farko ki haɗa man kwakwa da man zaitun guri guda, sai ki riƙa shafawa a ƙafarki. Za ki iya shafawa a tun daga sharaɓarki har kan yatsunki, za kuma ki iya shafawa gaba ɗaya ƙafafuwan naki. Idan kika za ki shashafa in za ki kwanta, idan za ki kwanta za ki shafa da daddare. So idan kin tashi da safe, sai ki ɗan samu garwashi, sai ki ɗan gasa ƙafar, ki ɗan sa haka sama kina gasa ƙafar. So in kika gasa, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki wanke ƙafa. Wannan shine za ki haɗa su, afuwan, man kwakwa da man shanu za ki kwaɓa sai ki shafa. Idan kin shafa kin kwanta, gari ya waye, sai ki ɗauki ƙafar taki ki ɗan gaggasa, sai ki samu ruwan ɗumi, sai ki wanke, sai ki shafa man zaitun. Ki ci gaba da haka, yar uwa, ki ga yadda ƙafarki za ta dawo. Ko tabbai ne a jikin ƙafarkin, Allah da sai sun fita. Muna fatan Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.